An ba hammata iska a taron jam'iyyar APC na Arewa maso Gabas a jihar Gombe saboda Ganduje ya ƙi ambatar sunan Kashim Shettima a lokacin da ya goyi bayan Tinubu. An yi taron ne a jihar Gombe, wanda ya samu halartar wasu ministoci da 'yan majalisa a jihar Gombe. A jawabin na Ganduje, da farko shi ya fara ambato sunan Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar da za a yi ɗaya tilo a shekarar 2027, sai dai ya ƙi ambato sunan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, lamarin da ake ganin ya fusata wasu al'ummar yankin. Yana gama jawabin nasa ne wasu daga cikin delegate suka fara kace na ce da ƙananan maganganu kan kalaman nasa. Bayan da Gandujen ya shafe kimanin minti 10 yana jawabi ba tare da ya ambato sunan Shatiman ba. Shi ma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa daga yankin Arewa maso Gabas, Kwamarar Mustapha Salihu, ya ƙara rura wutar cece kucen ne a lokacin da yake gabatar da jawabi ba tare da ya bayyana cikakken goyon bayan sa ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ba. Wannan rashin furta kalaman ya haifar da doke-doke da hayaniya, inda mahalarta taron suka fara ihu da hayaniya na tsawon mintuna 10. Bayan matsin lamba daga shugabannin, Mustapha Salihu ya koma kan mumbari ya furta kalaman "Sai Tinubu sai Kashim", amma sai da aka ɗauki lokaci kafin ya samu damar ci gaba da jawabin. A yayin da hayaniyar ta tsananta, fiye da rabin mahalarta taron suka watse daga ɗakin taron saboda ɓarkewar rikici. Duk da haka, sauran shugabanni sun ci gaba da gabatar da jawabansu, amma mafi yawan su ba su ambaci sunan Kashim ba. Ko da yake mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Bukar Dalori ya ambato sunan Kashim Shettima da Bola Tinubu domin a samu komai ya lafa. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana goyon bayansa ga zarcewar Tinubu tare da Kashim Shettima. Amma shi ko gwamnan Yobe Mai Mala Buni da gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe su ma ba su bayyana wannan goyon bayan kai tsaye a cikin jawaban nasu ba. Daga ƙarshe dai wannan taro ya watse ba tare da an gama tattauna abubuwan da aka tsara ba.